To muna tare da Dr. Bashir Kurfi, ɗaya daga cikin dattawan jihar Katsina. Dakta, an ambato ka kana zargin kamar gwamnatin jihar Katsina ta biya wa wasu 'yan bindiga a kuɗin aikin haji a wannan aikin haji da ya gabata. Shin menene ƙarin bayani?
Wasu manyan 'yan ta'adda an ce irin su Manore, irin su Bizaru sun je Makka, kuma an ce hadda hannun gwamnati na biya masu Makka. Haka ake zargi. So abin da muka faɗi kenan, muka ce ana zargin wannan. To kaga irin wannan, ita gwamnati sai ta hito ta yi bayani, ta ce a ko ta ƙaryata abin ko kuma ta gazganta abin.
To, Dakta, a iya cewa kuna da hujjojin faɗin wannan magana?
Ai magana in aka ce maka ana zargi, ai ba magana cewa ba wai ka kawo hujja. Muna gaya abin da mutane ke cewa. To saboda haka in gwamnati ba masu iya gaya mata gaskiya cewa ga abin da mutane ke tunani akan abubuwan da ke faruwa, to mu muna da haƙƙi mu faɗi, sai ta zo ta yi mutane bayani, because ai gwamnati ya kamata cewa ta al'umma ce. Kuma ana tsammanin cewa ɗin su gwamnati suna magana da wa'annan manya-manyan barayi a jihar mu ta Katsina. Kuma an san irin ɓannar da suke yi wa'annan, duk da sulhun da ake cewa an yi. An san har yanzu ba wani abin nan, akwai ina har yanzu wajen su ɗan dume ɗin nan, su Faskari, su ina suna sama talakawa haraji wai kan su je su ma share gonarsu. Yanzu ana noma ɗin nan, akwai da yawa mutane wanda ba su iya zuwa gonakinsu. To wannan magana ce a ƙasa ta gaskiya, in kuma ba haka ba ne su su bayani cewa yanzu kowane talaka a ƙasar Katsina yana iya zuwa gona hankali kwance, ya je ya yi hidimomin shi. Kuma kai ka sani, kowa ya sani, yau hanyoyin da ke cikin jihar Katsina hanya kaɗan ne za ka iya bi ka shigo cikin birnin Katsina. Ba ka iya bin Kankara, ba ka iya bin Tasheme, ba ka iya bin yanzu ta Kankiya. Mutane wanda daga Kaduna in za su zo Katsina sai sun zagaya sun bi ta Kano, sun shiga Kano, sun shiga Daura. Wa'anda za su je Katsina kenan. To nan magana ai ba mutane 'yan Katsina ba kowa ke cikin Katsina ba. Wanda yake Kankara ya zai yi, wanda yake Dan Musa ya zai yi, wanda yake Yan Tumaki ya zai yi, wanda ke Faskari, wanda ke Dan Dume. Duk wurin nan a ce ka daɗa al'ummaka, sannan ana son a yi shiru. Kuma abin ban takaicin, Malam Yusuf, in ka duba yanzu da abin da ya faru a kudu a Oyo, gamna ɗin nan ya biya gaggaya mu duniya da kanshi cewa ana mana wannan sata. Ya taho cikin kwana 2 ya aika China, aka taho da jirage, aka zo da injiniyoyinsu, aka haɗa su saboda su surveillance. Amma mu abin takaici a arewa, su gwamnonin nan na arewa da yake sun rena mutane, ba su ma wai san a faɗi abin. Shi yasa 'yan kudu suke tsammani ƙarya ake wannan kashe-kashen da ake yaba. Kowanne irin al'umma ne ko ana kashe muku al'umma, ana masu fyaɗe, ana hana su aikin su, an hana su noma, an hana su kiwo, wai kuma kun yi shiru.
Amma suna cewa, Dakta, suna iya bakin ƙoƙarin su na kare rayuka da dukiyoyin al'umman nan, kawai wasu na ganin kamar siyasa ce ake sawa, shi yasa ake yaɗa rashin tsaron nan.
Kai yanzu ka je ka bi hanyar Kankara mana, ko ka je Ɗan Dume, ka je Ɗan Jibga, ka tasan Mafaskari, ka bi hanyar Birnin Gwari, ka ce wai a'a, ai akwai 'yan mutanen gwamnati, akwai cikinsu, ai akwai 'yan Kankara, akwai 'yan Ɗan Musa. Shi kan shi kwamishinan tsaron ba ɗan Ɗan Musa ya je ya sati guda a garin. Saboda haka ba wani abu ba ne ba ake mu abin da muke so mutanen mu, talauci ya isa ƙasar nan. Shin ɗan sauƙin da za su samu ma su je su yi noma su nemi abinci, a ba su mana.
Yanzu Dakta, in muka koma ga waɗannan da ake zargin 'yan bindiga ne an biya aikin hajjin nan, kamar mutum nawa ne kuke zargin hakan?
Ai yanzu mu za mu bincika ne ai. Yanzu mu za tunna abun ana zargi ne. Su kuma talakawa dole su faɗi, mu mu ji mu bincika abin. Za mu bincika mu sa research cewa abin nan nawa ake, mutane nawa ɗin ake zargi an biya ma Makka. An da gaske ne ɗin ma an yi. Ai shine aka ce allegation. In mutum ya san turanci, abin da ka ce allege cewa ana suspecting. To so za mu bincika, ai mu masu bincike ne. Za mu bincika, ko kuma 'yan jarida ai kuna da haƙƙi ku.
Ku ce to an yi wa'annan magana, mu ma bari mu bincika mu ji da gaske ne. Yanzu kai ka je ka bincika ka samu labarin shin su Manore ɗin sun je Makka, in sun je kuma ta ina. Su kuma abin da wai mutanen gwamnati ba su ganewa. Yau da moment ake son a bincika ko ina ta kuɗin suka tafi, ai dole kuɗin ya bi process, dole a kai shi bankin system, an san daga ina abubuwan suka hito.
To bayan kayi wannan bayani, duk da an alakanta abun da zargi-zargi, ita gwamnatin Katsina ta fidda sanarwa tana barazanar idan ba a hiddo hujjoji ba kamar za ta iya ɗauka wani mataki haka kamar na shari'a. Ya kaji da wannan?
Ha, to ai wannan ba wani abin nan ba ne ba. Ba sai a je a buga ba kowa a ta shari'a. Ai akwai abubuwan shari'o'i da yawa da za a yi da ita kanta gwamnatin. Mutane nawa aka kashe? Me wani abin nan gwamnati ta yi? Sanda aka je aka kashe wani yaro a Wurma, gwamnati ta yi magana? Sanda aka je Kurfi, aka je gidan former chairman gonar shi aka kashe ɗan mutum, aka zo gidan shi aka rufe abun, aka je aka tono gaban mutane cikin garin Kurfi, gwamnati ta yi magana?
Yanzu ba ka da fargaba kenan, dakta?
Haba, ai bismillah, a haɗu kotu.
To ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Katsina?
Saƙonmu ga mutanenmu a tsaya a jajirce, kuma muna tausaya musu akan wannan bala'i na talauci da suke ciki da kuma wannan wulaƙanci da ake musu. Ba Allah kawai ya san iyakar 'yan Katsina da aka kama aka sace aka abin nan. Kwana-kwanan nan ma an army general ɗan Katsina, haihuwan Katsina, aka zo aka kama shi, aka wulaƙanta shi, aka wulaƙanta matar shi, aka kashe shi. Sai aka zo ana cewa ma a'a, wai diabetes ma ya kashe shi.